Idan kun ji mai kiran sallah yana kira, to ku riƙa faɗan kwatankwacin abin da yake faɗa a kiran sallah din. Sai riwaya ta biyu ta ce idan ya ce hayya ala sala, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal falah, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye, idan ana kiran sallah ana so a babin ladabi mu daina surutu. Idan ana kiran sallah, ko da darasi ake, ana so a dan dakata a bar mai kiran sallah ya kammala kiran sallah. Idan karatun Qur'ani muke yi, za mu tsaya ko kuma ya dace mu ci gaba? Wannan ka'ida ce fikihiyya. Da kiran sallah, mai kiran sallah yana yi, da ka saurara ka riƙa bin bakinsa da karanta Qur'ani, wanne fi lada? Kowane ɗaya lada 10. In ka karanta Qur'ani duka, kana da akalla ya kai lada 3,211,800. So kaga babu wannan lada a kiran sallah ba. Me yasa zaka bar mai falala kai wani? Malamai suka ce a ka'ida abin da yake da lokaci keɓantacce akan saurara a yi shi a lokacin kada ya wuce akan wanda yake da lokaci yalwatacce. Kana iya karanta Qur'ani ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da dare, amma bin bakin mai kiran sallah fa babu dama ne sai a lokacin kiran sallah. So da haka duk da karatun Qur'anin ya fi falala, sai ka bari ka bi kiran sallah. Saboda me? Saboda shi iya da takaitaccen lokaci ne, wannan kuma lokacin sa yalwatacce ne. So ko da abun da yake mai ƙarancin falala lokacin sa takaitacce ne, to ana yin sa a bar wanda ya fi shi falala da yake da yalwan lokaci. To wannan shine babi din. Mafhum?